Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin wato gwari-gwari tana nufin mamallakin ranar sakamako. Malik mamallaki, yau ranar, addin sakamako. An karanta da maliki mafi yawan wato ƙurra'u, sannan ko kuma in ce da Hafs qira'atu Asim ibn Abi Nujud al-Kufi, amma mafi yawan ƙurra musamman Nafi al-Madani, riwayar Warshi da sauran ƙurra sun karanta maliki. Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin wato mai mulkin ranar sakamako. Maliki yawmiddin mamallakin ranar sakamako. To da mai mulki da mamallaki waye gaba? Kowanne ne wato ya fi isa matuƙa? Misali, idan aka ce mai mulkin ƙasa kaza da kuma wanda ya mallaki waje kaza a cikin wannan ƙasar, ina jin ai ba ɗaya suke ba. Misali yanzu a garinku ka mallaki gida, ka mallaki gona, ka mallaki filaye, amma kuma akwai mai mulkin da ya mallaki duka garin. Don haka malamai suka ce maliki ablagh min maliki. Wato Allah subhanahu wa ta'ala shine mai mulki na gaba ɗaya a ranar lahira, kamar yadda ya tabbata cikin suratul Ghafir, limanil mulkul yawm lillahi alwahid alqahhar. Allah shine mai mulki ko mai rinjaye. Duk da cewar a nan duniya ma Allah shine cikakken mai mulki, amma da yake Allah subhanahu wa ta'ala bisa hikimarsa ya arawa wasu daga cikin bayinsa mulki a duniya, to amma a lahira kowa kurtu ne, kowa karabuci ne, kowa talaka ne. Saboda haka wato mulkin Allah zai bayyana ƙarara. Yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa wa ya'lamun anna Allahu huwal haqqul mubin. Saboda haka ranar lahira rana ce da cikakken mulkin Allah zai bayyana. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya danganta mulkin da ranar lahira. Amma in ba haka ba, hatta duniya da Allah ta duniya da lahira duka na Allah ne. To Allah shine mai cikakken mulki musamman a ranar alkiyama. Addini yana ɗaukan ma'anar addinin da mutum zai bi, wato kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wala yadinuna dinal haqq, ba sa bin addini na gaskiya. Wato addini yana ɗaukan tsarin da mutum ya zaɓar wa kansa zai tafi a rayuwa na ibada ko wani tsari da ya zaɓar wa kansa. Haka kuma addini yana ɗaukan ma'anar wato sakamako da bayyana wa mutum abin da ya yi. Saboda haka dai Allah subhanahu wa ta'ala mulkinsa zai bayyana cikakke a ranar da za a bayyana sakamakon bayi na rayuwarsu ta duniya. Allah ya samu ga mai kyau. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.